To jama'a masu kallon da sauran mu, wannan da kuke gani ba kuɗi ba ne na arziki ko na gaskiya, kuɗi ne na 'yan damfara. Wasu ne ba abin da suka kware, sai su je wajen masu POS, sai su ce a tura musu kuɗi, sai su toge irin waɗannan kuɗin mara kyau sai su ba mutum. To muna a nan unguwa Shanu, ofis ɗin 'yan jarumai da gora, koko in ce NGTF koko Ojimeme, sun yi nasarar cafke su. Yanzu za mu fara zanta da waɗanda ake zargi suna wannan lamari.
Sunana Muhammad Mika'ilu.
To me ake zargin ka da shi?
Ana zargina da fake money.
To faɗa mana ya kake yi.
Fake money, mun je mun ba ma wata mai POS. Muka je muka ansa mai kyau, mukan haɗa mata da mai kyau, mukan haɗa mata da mukan ba ta zalla. Idan an ansa shikenan, in ba ansa ba kuma shikenan.
To abin da muke so mu fara ji, ina kuka samo irin idea yin wannan abu?
To wannan idean yana faruwa ne wani lokaci idan rashin kuɗi ta kama, sannan kuma in an ba ma wasu sun je suna neman yadda za su yi su kashe, to in ta faɗo irin hannunmu, to kuma sai mu ce mu za mu iya kashewa.
To ya kai kuka sa ina kuke samo wannan kuɗin mara kyau?
Mun same su a Rigasa.
To Rigasa gurin wa ko ya ake kuke samun su? Ya kai kuka san ma ana samun kuɗi mara kyau a gurin shi?
Yawa, to wanda ya ba mu ɗin na farko ɗin da ya je yana neman yadda zai ya kashe, ya ba mu wani ta tashi, to shine sai ya gaya mana cewa ga inda ake samun kuɗin, sai ya nuna mana inda ake samu, ya nuna ya ba mu namban wayan wanda ake samun kuɗin a wajen shi.
To amma me yasa kuke zuwa gurin mai POS?
Saboda wani lokaci abin da ya sa muka tunani muka yi watakila zai fi sauƙi, kuma watakila in an karɓa gaba ɗaya shikenan mun gama.
To amma kamar mutum nawa kamawa?
Mutum uku ne muka yi mawa.
Tun daga farko mutum uku ne kawai kamawa?
Mutum uku muka yi mawa a POS.
To a wanda ba POS ba mutum nawa?
Ni gaskiya ban yi ma wanda ba POS ba.
To yanzu ya kai aka kama ka?
Wanda muka ba da account ɗin shi, to shi ya na ara account ɗin wani ne yau kwana 3 da suka wuce za a tura mun kuɗi, to shine Opay ne, to nan ba kawai suke karawa a kai, sai suka kira shi suka ce ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, shine sai ya kira su ya ce to su zo gurin 'yan Ojumaimai na unguwan Shanu, ga munan muna tare da su.
To amma ba ka ganin su masu POS ɗin nan da kuke ba kuɗi mara kyau cewa sana'a ce suke za su yi asara?
Gaskiya mun san da haka, amma kuma ni na yi regretting ɗin haka, saboda gaskiya lamarin ban ji daɗi ba, kuma in Allah da daga wannan ba zan ƙara yin wannan abu ba.
To kamin wannan sana'a ta damfara da POS, wata sana'a kake yi?
Ni catering ne.
Kana girki?
Eh, ni girki ne.
Ba ka samun kuɗi da harkar ne?
Ina samu.
To me yasa ba kai haƙuri da ita ba?
Wallahi sharrin shedan ne kawai.
To menene sunanka?
Yawa Idris.
To ya kai kuka haɗu da wannan?
Ina goyon ne gaskiya yake kira na.
Eh?
Ina goyon ne sai yake kira na.
Muna jin ka.
Ta shine je na kai shi Rigasa. Sai ya dawo, tun ban sani ba dai ma na zo na sani.
Ya aka yi sanar da kai?
In ya je in ya bada, in ta tashi za a ce gashi ba ta da kyau. In ya kuma koma nan ya kuma bada hayan ga canji yake an sa wani 1000 ɗaya.
Ana maka magana, ya aka yi maka bayanin cewa wannan kuɗin mara kyau ne, kuma har kuka shiga kuke yin wannan harkar?
Mutum bai gaya min ba, na ga da ya je shago aka ce ba ta da kyau. Kuma ya je na gaba a ce ba ta da kyau. Na ma na gane kuma dai na zira min idanu.
To amma kai ya aka gano ka?
A ni da yake ina goyon ne, wata sa'an zai je zai kira wani. An je ya siyo.
Eh?
Shi ne ya je ya siyo, sai in komo da shi, in ya gama gyara sai ya biya ni kuma in wuce wani bi.
Amma kai kana a sana'a a caɓa, ba za ka yi haƙuri sana'a ka ba sai ka riƙa shiga kuna cin amanar mutane?
A ni ba wanda yawa ma ne da shi ba gaskiya.
Kamar guda nawa kuke?
Ni guda uku ne na je kawai muka yi.
Da ina da ina?
Yawo muke dai haka, zai ce in kai shi nan, in kai shi nan.
Kamar kun damfari kamar mutane kamar kuɗi sun kai nawa?
Yanzu an kawo su wai 25 da 23, 23.
Kun ji yadda muka zanta da su. Akwai ɗaya daga cikin masu POS da aka damfara. Za mu zanta da ita mu ji ta yaya aka damfare ta kuma ta yaya aka gano ta. To, za mu so mu ji sunanki.
Bara'atu.
To, me ya faru da ke?
An zo an damfare ni ne.
To, ba mu labari ya damfara ta zo.
Sun zo da yamma. Sai ya bani 6,500, ya ce in mai transfer. To, da na mai transfer, ni ban ma sani ba, he da na je siyan abu da kuɗin. Sai mai shagon ya ce min ai fake ne, wa ya baki? To, shine.
To, ya aka yi kika gano su ne suka miki wannan damfara?
Numban su muka kira, Opay ne. Shi yasa.
To, da kuka kira sai aka yi yaya?
Da muka kira, shine mai wannan ɗin numban ya ɗauka. Shine ya ce mun eh, shi ma gaskiya ba nashi ba ne, ara aka yi, aran account ɗin nashi aka yi amfani da shi, amma insha Allah za su kamo mutumin. So shine suka kira, sai aka ce gashi nan an kama shi. Shine muka zo.
Kamar nawa suka tura musu ke?
6,500.
Ali Babba yana ɗaya daga cikin shugabannin wannan wato ofishi na Ojimeme ko JTF. Za mu zanta da shi mu je aka suka yi nasarar cafke su da kuma matakin da za su ɗauka.
Wani bawan Allah ne ya zo ce mana wai wasu mutane na kiran shi cewa ya damfare su, shi kuma bai damfari kowa ba. Da ya zo wannan complaint din, sai muka ce su waye, sai ba mu lamban wayansu. Da muka kira su, sai suka ce su masu POS ne, har mutum uku at the same time. Su masu POS ne, wani ne ya zo da lamban OPay ya ba su, suka tura kuɗi, wata 75, wata 9000, sai namiji 10,000. To, da muka tambayi shi wanda ya zo mana da bayanin, to kai wa ka ba aran account ɗinka? Sai ya ce wani ne. To, haka dai muka nemo wani, shi ma ya ce su biyu ne, aka kamo su. Sai muka kira complainants ɗin, suka zo, aka haɗa su, sai muka ga da gaske kuɗin da suka ba su fake ne.
Amma to, shi aka kuka yi nasarar cafke waɗanda suka ari account ɗin wancan?
Eh, abin da ya faru, da muka je muka samu wanda ya bada aron account ɗin, da muka mai bayani cewa in ba a kama wancan ba fa shine, to sai ya ba mu lamban wayan ɗaya daga cikinsu. Sai muka kira shi, muka mai hikima da irin namu, da ya shiga hannu shi ma sai muka maɗayin hikima, duka dai sai aka haɗa su su biyu.
Amma a binciken da kuka yi, ya san abin da ake account
Eh, duka a shi bai sani ba, gaskiya magana ta domin Allah, mai account din, saboda abokin shi ne ya ce mai dala za a turo mai kuɗi, ya yi wani aiki, ya bashi account lamban shi. Da ya bashi, sai ya zo same shi ya ce an sa kuɗi 7000. Sai ya ce eh, ya gani. Sai ya ce to ya bashi ATM din shi. Dama ATM din, account din ba ko sisi. To, da ya bashi ATM din akan zai je cire 7000 ya kawo mai, sai bai ƙara ganin shi ba har kwana 3. To, sai wannan labarin ya taso. Da waya da account personal rayuwanka ne. In kai wasa da su, kana wasa da rayuwanka ne. Ko da kaninka ne da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, yadda rayuwa ya zama yanzu, ya zo ce ka bashi account lamba ko wayanka ma, to kaka yadda ka bashi. In ma za ka bashi aron wayanka, duk abin da zai yi kana gani, bare kuma account. Za a iya yin wani mugun abu da zai affectar rayuwanka na har abada. Wani ne za su haɗu a kan hanya, ɗan ban aron wayanka, sai ya kira kidnapper, ko aron wayanka in sa layi, ya kira kidnapper, a yi tracking a kama ka, kai baka san da za ka nemo wancan ba. Mutane na shiga wahala through irin wayannan abubuwan, sai dai sun kiyaye, kuma Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
To al'umma, kullum magana da muke yi, ba wai haka kawai a ce a za a are account ɗinka ba ko za a yi wani abu da number waya ka. Za ta yi kila wani abu ne za a yi mara kyau. Irin wannan dai da suka kama ya zama izina. Kullum fatan mu Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani, Allah ya ƙara tsarewa. Muna godiya.